To alhamdulillahi, magana ta tallafi na palliatives mun ga ana rabawa, amma kuma mu har yanzu bai zo gare mu ba kamar yadda mun ka san gwamnati ta tsara. Amma mahi yawancin al'amuran da muke gani a irin mu shine ana raba mutane sa'i ɗaya, wasu sa'i biyu, wasu kuma sa'i uku. Shine azzarin hirin abin da mun ka gani. Saboda haka mu muna kira ga gwamnati da ta dibi talakan Najeriya da idon rahama. Sakamakon cire tallafin man hetur da an kai a ƙasa, an ba da palliatives, ma'ana tallafi na rage raɗaɗi na wannan abin. To muna kira da gwamnati jiha da kuma ta ƙasa baki ɗaya da ta dubi talaka da irin rahama, talakan Najeriya, ta ba shi abin da zai iya ci, ko da misali a ce na wata ɗaya ne, domin ya ƙara kuzari wurin nemo ma iyalin shi abin da an ci. Saboda mutane na cikin wani hali mawuyaci. Za ka ga wani magidanci yana da 'ya'ya shidda ko bakwai, amma yau ya waye sahiya bai da abin da zai ci. Wannan da a ce yau akwai wannan tallafi na man fetur da gwamnati take basuwa a Najeriya, subsidy, to idan ya sa mai ga mashin ya tayo jigila, yana samun abin da zai ci. Amma yanzu an cire shi kuma an ɗauki sa'i guda ko biyu an baka, kaga babu adalci ciki. Saboda haka muna kira da gwamnati jiha, mun san cewa mai adalci ce, muna kira ga gwamnati tarayya da ta dubi talakan Najeriya da idon rahama hawayo domin ta nema mashi mafita akan wannan al'amari na tsadar rayuwa da ake ciki a wannan ƙasa tamu mai albarka. Wassalamu alaikum.